Idan mutum ya zo zai taimama, kun ga hannun shi haka? Na ai ƙasa ce ko? Kun ga kenan ba za a yi taimama akan tabarma ba. Kuna kallo na? Wanda zai taimama zai ajiye hannun shi haka. Kuna kallo? Idan ya ɗago haka, kun ga akwai ƙasa a nan wurin. To ɗayan abu uku zai yi, ko dai sanya hannu haka ya bure. Kun gani? Ko kuma in yi haka, ya ɗauko ƙasar, ya iya yin haka. Kun gane? Ko kuma idan yi haka, ya iya yin haka. Kuna kallo na? To idan mutum ya ɗauko wannan wadda muke nunawa, za a yi bugon ƙasa sau biyu, zai ɗora hannun shi a ƙasa sau biyu. Idan ya ɗora hannun shi haka a ƙasa, sai haka ya hure. To na farko zai fara fuskar shi haka. Kuna gani? Na farko kenan. Sannan na biyu, idan ya sake ɗaukowa haka, sai ya hure, ko kuma ya haka, ko ya haka, sai ya shafi nan ɗin shi haka. A wannan na farko kenan. In ya ɗauka, to haka zai yi. Kuna kallo na? Zai taho da hannun shi haka, ya taho da hannun shi haka, ya taho da hannun shi haka, har sai idan ya zo nan gwiwar hannun shi, sai kuma ya kifo hannun shi nan ciki haka, sai ya taho. Kuna kallon yatsuna? Kuna kallo? To haka zai taho, sai tafin hannun shi shigo cikin tafin hannun shi. Babbar yatsa shi wannan sai ta hau kan babbar yatsar shi. Kuna kallo ko? Kuna kallo? To in yi haka, sai ɗauki wannan yatsar, sai fara daga nan. Kuna kallo? Sai ya haka, ya haka, ya haka, ya haka zuwa nan. Sannan sai sake ɗaukar wannan hannun kuma sai ya haka da shi. Yatsun shi ake son su hau bayan nan, haka sai ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, sai in ya zo nan wurin, sai kifa hannun shi ciki, sai sake yin haka, sai ya taho da hannun shi, ya taho da hannun shi, tafin hannun shi ya gogi tafin hannun shi, babbar yatsa ta hau kan babbar yatsa, haka zai taho da shi haka. Shi ma idan ya haka, sai ya ɗauki wannan yatsa kuma nan zai aje ta, sai ya haka da ita, ya haka da ita, haka, haka, haka. Wannan ɗaya kenan. In an yi wannan shi kenan, taima ta ƙare. Ko baka yi alwala ba, sai ka je ka yi sallah. Na biyu suka ce za a yi haka yadda muka yi ɗazu ne. In mutum ya ɗauko, sai ya karkaɗe hannun shi haka, sai shafi fuska, sai sake ɗora hannun shi a ƙasa haka. In ya karkaɗe haka, to kuma sai shafi bakin nan kawai ɗin shi zai shafi haka nan, shi kenan wurin. To sai kala na uku, shi kuma bugu ɗaya za a yi. In kai haka, ka karkaɗe hannunka ko ka hure, sai ka fara shafan fuskanka, sannan kuma sai ka shafi nan ɗinka haka. Kuna gani? Haka. Bakin nan shi kenan, ta yi mata ƙari. Wanda za mu buga hannu a ƙasa sau biyu, muna da kala biyu. Na farkon da in ka buga za ka shafi fuskarka. Na biyun in ka buga shine za ka shafi hannunka daga nan har zuwa nan, yanda na misalta ɗazu. Ka sake shafar na hagu bayan ka shafi na dama. Shi ma nau'i na biyu da muka yi, in ka buga hannunka a ƙasa, ka shafi fuskanka, sai kuma ka sake buga hannunka a ƙasa, sai kuma ka shafi hannunka amma da bakin nan wurin kawai. Mun fahimta? Ka shafi nan ɗin hannunka zuwa nan. To sai na uku shine shi kuma bugo ɗaya za ka yi, da wannan bugon za ka shafi fuskanka, da wannan bugon za ka shafi hannuwanka haka, bakin nan su ma. Mun fahimta? Ina wanda bai yi alwala ɗazu ba, na ce bai bari sai mun zo ta yamma. Yana ina? To bismillah, zo. Kai ne ko? Bismillah. Kaga wannan guda uku da na yi, wanne za ka iya a ciki? Dawo nan. Na ɗaya za ka iya ko na biyun ko na uku? Na ukun za ka yi? To guda mu gani. To. Yawwa. To. Yawwa.